Gaskiya muna godiya da ɗan majalisar jiha da ya mana wannan taimako. Muna mishi fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ya fi haka.
A ci gaba da ayyukan raya ƙasa da yake gudanarwa ta ɓangaren lafiya, ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Kabiru Ɗahiru Sule ADS, ya gabatar da bayar da magunguna kyauta ga marasa lafiya a asibitoci guda biyu na ƙaramar hukumar Tarauni, wanda suka haɗa da ƙaramin asibitin Ja'oji da ke Gyaɗe-Gyaɗen Arewa da kuma ƙaramin asibitin Tarauni na kan titin gidan gwamnatin jihar Kano, a ranar Laraba 25 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Wasu daga cikin shugabannin na mazaɓun sun bayyana jin daɗinsu kamar haka.
Da farko dai sunana Babangida Uba Ɗan Aljanna. Ni ne shugaban jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai mulki na wannan mazaɓa ta Gyaɗe-Gyaɗe Arewa. To abin da ya jawo hankalinmu saboda yanayi da ake ciki na rayuwa da kuma wannan hali da jama'a suka tsinci kansu a cikin lokaci na zazzaɓi da mura saboda canjin yanayi da aka samu, kuma dama yana ɗaya daga cikin alƙawarrukan da wannan jam'iyya tamu ta yi tun muna kamfen cewa in Allah ya so ya yarda mun kafa gwamnati za mu ba mutane da al'ummar gari magunguna kyauta kuma za a duba su kyauta.
Sunana Usman Nuhu Ahmad, Lafiya Jari, ciyaman Gyaɗe-Gyaɗe Arewa. To ka san tsarin wannan gwamnati tun a baya dama tsarin ta ta taimakon talakawa ce, kuma alhamdulillahi ko da muka dawo wannan tsari shi za a ci gaba da shi insha Allah. Wannan ba da magani da kake gani kowa da kowa ne, ba sai iya ɗan jam'iyya ba, duk mai buƙata, talaka wanda yake da buƙata insha Allah ya zo ya karɓi magani. Magani ya danganta da kan hawan jini, mura, zazzaɓi, olsa da sauran magunguna, duk wata da hadda test ma insha Allah muna yi.
Har ila yau, wasu da suka amfana daga cikin wannan tallafi na raba magunguna su ma sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Tarauni, wallahi ni ma na zo na karɓa ne. Ba shi mu yar Kwankwasiya ba ko ta wani wannan, kawai dai an zo ka karɓa kyauta ne. To fatan da zama Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka shi.
Ni ce Sharifatu Khalil daga layin Gyaɗi-Gyaɗi Arewa. A'a, tabbas ni ma na zo karɓa ne kuma na ga yadda ake kula da abin ya bani sha'awa. Mu ba abin da za mu ce da wannan gwamnati sai dai Allah saka da alkhairi. Wannan jam'iyya da aka santa akan taimako aka santa, mu ba ruwanmu da wani bambanci ko wani abu, kowa da kowa ake ba, dan mun shiga gida-gida ko ina mun faɗa wa kowa ya fito ya karɓi magani. A daɗa jajircewa, a duba a gani, Allah taimaka, Allah taya shi riƙo, Allah kau da idon maƙiya, tsautsayi asara Allah kare.
Na karɓa ne wani ADS ya bamu, kuma dama mu magoya bayansa ne, muna tare da shi. Haka zalika abin da ya mana Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu karɓi wannan yafi wannan.
Zazzaɓi nake yi sai na ji labarin ɗan majalisar Tarauni yana ba da taimakon magani, shine na zo na karɓa. Allah mun gode, Allah ya saka mai da alheri. Mun gode, Allah biya mai bukatun shi.
Sunana Suleiman Dauda Salisu ɗauke da wannan rahoto daga Kwankwasiyya Reporters TV tare da taimakon 'yan uwa abokan aiki Abubakar Lakcara da Maryam Muhammad.